أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu na littafinmu na wato fannin ta'amul baina azzaujaini, wanda shehin malami Muhammad Siddiq Al-Minshawi ya rubuta. Yau insha Allah za mu tashi babi na biyu, shine a wanda ya masa unwani da tazayyan li zaujatika, kayi ado saboda matarka ta gani. Ce kun jamilan da'iman fi aini zaujatika, ko da yaushe ka zamanto jamilan, kyakkyawa a idan matarka. Ta yaya zaka zama kyakkyawa? Shine ta hanyar yin ado. Wata zayyan laha kama ta tazayyan laka, ka yi mata ado kamar yadda ita ma take maka ado. Zaka zo gida ka ga wataran an yi wanka, an yi kwalliya, an shafa hoda, an yi waye, su mascaret, su waye, an tada gira da waye, an yi zizaran nan na hanci, an tashi hanci. Kai ma ana so wata rana ka zauna ka yi adonka kawai, ka zauna a gida ka ce ka zauna a gida kawai ka yi ado, ku hira. In ma fita za ka yi, ka hira sosai, yawwa, in ya so kuma sai ka tashi ka fita. Shine yake cewa qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna. Wala hunna, lallai ga mata da akwai wani abu wanda ya zamanto mithlu alladhi alaihinna, na misalin wato walahunna suna da haƙƙi, mislul suna da haƙƙi a kanka, shine mithlul ladhi alaihinna, kamar yadda kake da haƙƙi a kansu, bil ma'ruf ko. Sannan ya ga wani athari, qala Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya da su ya ce inni la atazayyanu limra'ati, ni fa ina yin ado saboda matata ta gani, kama uhibbu an tatazayyana li, kamar yadda nake so ta yi min ado. Waruwiya fil athar, an rawaito a asari an ce tazayyanu, ku yi ado, wata nazzafu, ku yi tsafta, fa inna bani Isra'ila lam yakunu yaf'aluna dhalik, domin bani Isra'ila sun kasance ba sa yin ado, ba sa kwalliya ga matekunsu. Fazanat nisa'uhum, saboda haka sai matan suka ɗauki wannan ƙazanta ta zamanto hanya ce da za su dinga sabawa mazajen su, su je su dinga yin zina. Ba sa ado, ba sa kwalliya, sai matan suka fara kyamarsu, sai suka fara sha'awar kuma wasu mazajen a waje, har suka je suka fara wato zina da wasu matan. Saboda haka abu ne mai kyau a matsayinka na mutum wayayye muthakkafi, zamanto kana yin ado, kana kwalliya. Ba wai ko da yaushe a dinga yanka dargijaja a gida kullum sai yawo da dogon jallabiya duk ta sha jirwaye. Ina wannan ba abin nan ba ne. Addinin Musulunci kuma mun sani addini ne na tsafta. Yadda kake so ka gama ta ka kwasai kwasai, ita ma tana so ta ganka kwasai kwasai fes. Yawwa, turaren nan ka shafa, kai abin nan, a ji kana ƙanshi, ga kana walwali. In kana sa hula, hula ka kai ta guga, an wanki, komai dai normal a ganka, yawwa, ka fito a ɗan gayinka sosai. To wannan ana so, ba wai dole sai ka sa kaya masu tsada ba, inda za ka yi ɗan yin wanka, kai kwalliya, tsafta, annazafatu min al-iman, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Yawwa, saboda haka a yi tsafta. Yawwa, yadda ba ka son ka ji tana hamami, kai ma ba ta so ta ji kana yi. Ko da kwa sana'ar saran ice kake yi wadda za ta dinga fitar da gumi da waye, in ka je can ka sa kayan aikin. Yawwa, ya zamanto kayan aiki daban, kayan kuma da kake sawa daban. Yawwa, idan an je wajen aiki, ko bakanike ne kai, ka cire kayanka ka yi aikinka a can. Idan za a dawo gida, a yi kwalliya, a yi wanka, a dawo. Yawwa, ba wai ka sa kayan aiki fu ka tafi wai kai sana'a ba. Yawwa, ana so mutum mai aure ya dinga kula da wayannan abubuwan. Shine dakala Aliyun amiral muminin, dakala Aliyu amirul muminina, dakala ala amirul muminina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu zawjun ash'ath. Wani mutum wato mai birgiza kama, wani mutum dukun dukun ya taɓa shigowa wajen Sayyidina Umar, shugaban muminai, radiyallahu anhu. E wa ma'ahu imra'atuhu wa hiya taqul, sun zo shi da matarsa. Shi mutumin gashi kutaka, astaghfirullah, gashi kazami, sun zo shi da matarsa suka shigo wajen Sayyidina Umar. Wa hiya taqul, tana cewa la ana wala haza, ya halifa, ni dai ka raba ni, ba ni ba wannan, ba wannan, ba ni. Tafa.
Fa'arafa Umar radiyallahu anhu karahiyatal mar'ati li zawjiha, sai Sayyidina Umar ya gano cewa wannan matar tana kin mijinta ne, ba ta son sa. Fa arsalar rajula li yusliha min sha'rihi wa thiyabi, sai Sayyidina Umar ya ja mutumin nan, ya ja shi gefe, ce kai ka je kai aski, kai wanka, ka gyara kayanka, ka wanke su, ka dawo. Da mutumin nan ya je ya aikata haka, falan mara atu zaujatu, yayin da ya dawo matarsa ta kai shi ya kwalliya kwasai kwasai, an taje gemu, an taje kai, an yi waye. Faradiyat bi, kawai sai ta ji daɗi, ta ce a na yadda, kawai ba komai, mu je mu ci gaba da zaman aure. To wannan kissa ko wannan isa tana nuna cewa ashe kenan idan mutum baya yin kwalliya, baya dan yin ado, su ma matansa za su ji ba sa wani shauƙinsa, ba sa wani mararinsa, kamar yadda shi ma in ya ga ba sa ado zai ji baya dan wani mararinsu. Wa qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya da shi, ya ce: la tukrihu fatayatikum ala ar-rajuli al-qabihi, kada ku takura, kada ku matsa wa 'ya'yanku akan sai sun auri mummunan mutum. Fa innahunna yuhibbna ma tuhibbun, su ma fa suna son abin da kuke so. Kana son ka auri mace kyakkyawa, kana son ka auri mace ƴar kwalliya, kana son ka auri mace ƴar gwalli, kana son ka auri mace mai tsafta. To ita ma fa haka take so ta ga namiji, yawwa mai kyau, eh, mijin Nobel suke cewa ko, yawwa mai kyau, mai tsafta da abin nan kwasai kwasai da shi, dan gwalli, su ma suna son haka. Saboda haka idan kana son mace mai kyau, kana son mace mai tsafta, to kai ma ka zamanto kyakkyawa, ka zamanto mai tsafta, yawwa sai abin ya fi tafiya. Sai ya ƙara kawo wata hikaya, ce: bainama kana Ma'an bin Ziyadata yawman jalisan, Ma'an ɗan Ziyada ya kasance wata rana yana zaune, iz atat humra'atu, sai wata mata ta zo masa, min ahsanin nasi wajhan, wato mace ce wadda take daga cikin mata masu kyan fuska. Faqalat, sai ta ce: aslaha Allahu al-amira, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ja da ran sarki. Sai ce: inna ammi zawwajani man laysa li bi kuf'in. Ta ce wallahi baffa na ya aura mun wani mutum wanda ni mutumin nan ba sa'ana ba ne a aure, ni na fi ƙarfin mutumin nan. Faqala, sai shi kuma Ma'an ɗan Ziyadata ya ce: alayya bi zawjiha, ya ce da fadawa aji a zo min da mijinta. Fa udkhila alaihi rajulun min aqbahin nasi hay'atan, sai aka zo masa da wani mutum kaca kaca, mutum bai iya kwalliya ba, bai iya dressing ba, bai iya komai ba. Faƙala, sai ya ce: ma hazihi minka, wannan menene nake gani a tattare da kai? Ƙala, sai ya ce da shi a ma hazihi minka, ce wannan waiwa ya kake kai tsakaninka kai da wannan yarinyar? Ƙala, sai ya ce imra ce matata ce. Faƙala, sai ya ce kalli sabila, rabu da ita, ka sake ta. Faɗa laƙa, sai mutumin ya sake ta. Me ya jawo? Saboda rashin, ba wani mummuna a duniya, ba wani mummuna, kawai duk wanda ga mummuna shi ya mai da kansa mummuna. Amma idan zai zamanto ɗan kwalliya mai kwasai-kwasai, mai gyarawa, mai tsafta, wallahi kyakkyawa ne. Ba wata halitta ta Allah da take mummuna, kowa mai kyau ne. Idan kai ka ga muninsa ta ɓangare kaza, to wani kuma zai ga kyansa ta ɓangare kaza. Kamar yadda kyawun ma abun nan ne, Bature yana cewa wai beauty is in the eye of the beholders, ko? Shi kyau yana idan mai kallo ne. Yauwa, abin da ka gani mai kyau a jikin wani, kana ganin mai kyau ne, ko a jikin wata kana ga tana burge ka, wallahi wani shi kuma wani abin yake gani, yake ganin ya munanta shi. Shi isa wasu suke cewa ma wai babu kyau babu muni, kowa mai kyau ne kuma kowa mummuna ne. In ka kalle shi mummuna ta wannan fuskar, wani kuma zai gan shi kyakkyawa ta wannan fuskar. In kana ganin ta kyakkyawa ta wannan fuskar, wani kuma zai ganta mummuna ta waccan fuskar. Amma me yake cike mana kyanmu, yake gyara mana? Tsafta. Shi yasa Bahaushe yake cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Akwai azanci a cikin wannan magana ta Bahaushe. Saboda haka sai Ma'an ɗan Ziyadata ya ce da mutumin nan ya saki matarsa. Kaga ya yi asara aurensa, saboda me? Saboda rashin tsaftarsa. Yawwa, sai ya ƙara kawo wata kissa, yake cewa tazawwaja rajulun ra'atan, wani mutum ya taɓa auren wata mata. Faqala lahu jadduhu wa kana min al-hukama'i, sai kakansa ya ce masa, wato yayi aure zai je zai tare. To irin nasihan nan da manya suke yi wa yara kafin in sun yi aure, kai kafin su tafi gidan matansu su tare, to sai shi kakansa sai zai masa, yake masa nasiha, sai ce: istakthir min at-tibi, ka yawaita sa turare, fa innal mar'ata, domin cewa ita mace, idza shammati tiba Idan ta shinshini ƙanshin turare, ta ji ƙanshi, zakaratin nikaha, to tana tunawa da aure da daɗin aure da saduwa. Wa qalat imra'atun tamdahu zawjaha, wata mata ta taɓa faɗin wannan magana tana yaban mijinta, tace zauji, ni mijina, ya jilisu ma'i fil baiti, yana zama da ni a gida ne, fi akmali zinatin, a cikin mafi kyan adansa, sai yayi ado yayi kwas-kwas, sai zai zauna da ni a gida, ka annahu sai ziffuli, kai ka ce a ranar ne ranar da ya fara tarewa da ni. Zai kwalliyarsa, ya gyara, ya kintsa, sannan ya fito su ci gaba da hira kuma da matarsa. Saboda haka a kana matsayin namiji miji, to ya kamata kai ma ya zamanto mai ado. Sai ɓangaren mata. Ɓangaren mata ma nasiha iri ɗaya ce. Yake cewa ta zayyani li zaujiki, ki yi ado, ki yi kwalliya don mijinki. Ya ce kuni li zaujiki kalwar datil jamila, ki zamanto kamar kyakkyawar fulawa ga mijinki, jamilati shakli, zaki ga kyakkyawar siffa, ɗayi batun ra'ihati, ga ƙanshi mai daɗi. Istaqbili bi aura'il uturi, ki tari mijinki da turare mafi ƙanshi, wa ajmali thiyabi, da kaya kyawawa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi khairan lahu min zawjatin salihah. Mumini bai taɓa amfanuwa da wani abu bayan tsoron Allah da mumini yake da shi ba, to bai taɓa amfanuwa da wani abu na alheri a tare da shi ba fiye da mace ta gari. In nazara ilaiha sarratu, in ya kalle ta kawai sai ta sashi farin ciki, ya ji daɗi. Ga kwalliya, ga abun nan, dole ya ji daɗi. Ga kyau kuma ga an haɗa da kwalliya, zai ji kwanciyar hankali, ya ji daɗi. Saboda haka lalle lalle mata, a ɓangaren ku iyaye mata, ya zamanto akwai kwalliya, akwai abun nan, saboda ya zamanto a samu equation ɗin yayi balance, ya zamanto.